Amfanin dukiya fa shine a shiga aljanna da ita. Kullum mu riƙa tuna da kissar Sheikh Sulaiman Ar-Rajihi, wanda a 2011, gabanin ya sadaukar da dukiyarsa, Forbes magazine sun kira shi a cikin mutum 120 mafi kuɗi a duniya. An haife shi 1920, yana da 'ya'ya sun kai guda 38, yana da arziki, kuɗinsa ana kiyastawa cash kaɗai a lokacin, banda asset, ya kai 8 billion US dollars. Amma a 2011, shekara 7 da suka wuce, ya kira 'yan meeting a Makka, ya ce ga dukiyar da ya mallaka, girma ya kama shi, kuma ya gaya musu yadda ya nemi kuɗi, don ya nemi kuɗin daga babu ne, shine from rags to riches. Ya tashi cikin babu ne, da kafa yake zuwa yake taro ayarin masu zuwa hajji da umra a raƙumi tsakanin Saudiya da Yaman da Kuwait, ya rako su da kafa har Makka, su riƙa dan bashi kuɗi guzuri, suna dan bashi kuɗi, da kafa yake rako su. Haka ya nemi kuɗin, ya waye gari shine mai Arrajihi Bank, Islamic Bank, shine mafi girman bankin musulunci yanzu a duniya, wanda ke hada-hadan kasuwanci da abin da ya kama da wannan. Alwataniya Company nasa ne shi. Wannan Alwataniya Farm da yake da shi ke providing kashi 40 cikin ɗarin abincin da ake ci a Middle East. Yana da Arrajihi University a garinsu na Qasim da ke da faculty na nursing da medicine da kuma science, engineering. Haka ya jami'ar duka kyauta yake, duk waɗannan hidima ne na marayu. Da ya kira 'yan meeting ya ce musu, "Me kuke buƙata? Kowa faɗi me yake so in bashi." Suka faɗa duk abin da suka buƙata a wurinsa, bai wuce kashi 20 zuwa da kaɗan na dukiyarsa ba. Duk sauran dukiyar ya yi foundation, Arrajihi Foundation, Arrajihi Charitable Foundation, ya ba da dukiyar fi sabilillahi. A lokacin da ya bayar, bai ajiye riyal 1 ko dala 1 na buƙatar kansa ba. Ya ce ya zo wadatarsa a rayuwa ya je zero position twice a rayuwarsa. Na farko time da yake taro ayari tun a rawun 1935, sai na biyu a yanzu. Ya sadaukar da komai. A yanzu ya ce yana zero level ne. Ya ce wancan a dole ta kama shi, amma na wannan a ganin damansa ya yi, don haka yana da pleasure a cikin wannan, tunda shi ya sa kansa. Abin da ya sadaukar a dukiya a dala biliyoyin ana lissafi, Allah ne kaɗai san adadin. A ciki akwai kuɗi da aka ba wa foundation ɗin ya haura dala biliyan 5, banda kuma gine-gine, banda kamfanoni, banda hannun jari. Da haka fa ake neman aljanna. Kuma a filin kiyama skelin auna aikin da ni aiki na da nasa da naka duk ɗaya ne. To wannan yayi don addini. Mu duba tura, ba fa addinin suke yi. Duba Warren Buffett a America, ya fara neman kuɗi tun 1958, shekara nawa? Kai, ya fara tun wajen 1940 something. Ya gina, yayi gidan farko a Washington. A lokacin da ya fara neman kuɗi, aika yake yana kai mails ana bashi kuɗi. Yanzu a duniya na cikin mutane huɗu da suka fi kowa arziki a duniya, amma aikin da ya fara neman kuɗi shine yana distributing mails, yana dispatching, ana bashi kuɗi. Ya sayi gida 1958 a Washington, ya shiga cikinsa. Tun da ya shiga gidan har yau bai canja gida ba. Amma mafiya yawan dukiyarsa, the only time da ya yi dropping a kuɗi a ranking na duniya shine time da ya ɗauki sama da dala biliyan 2 ya sadaukar da shi a yi aikin taimako da shi. Ba fa musulmi ba ne. Ka je ka karanta history na Warren Buffett. Har a yanzu gidan da ya shiga tun 1958 a cikinsa yake rayuwa. In ana maganan waɗanda suke da fasahar investment a duniya, yana cin as-sabiqun al-awwalun. Amma duk abin da ya samu sai ya donating ɗinsa, a je a aikin taimako da shi, a je a taimaka gajiyayyu. Wannan fa suna yi ne kawai don me? Su saka farin ciki a zukatan da fuskokin mabukata. Amma kai da kake tunanin kai ka je aljanna fa, me ya dace ka yi? Mu duba irin taimakon Bill Gates a duniya, a kai ƙasa kaza, a kai ƙasa kaza, a kai ƙasa kaza. Duk abin da suke akwai wani certain percentage na ko me ya zo shine a yi taimakon al'umma. Me yasa ba mu da wannan tsarin? Ba ka tunanin a cikin albashin da kake da kai akwai wani ɓangaren da dace zaman taimakon al'umma? Ba ka zaton a ribar ka a kasuwanci akwai bukatan wannan? A investment ɗinka akwai bukatan wannan? Ya dace ya zama duk abin da muka samu akwai wannan a ciki. Nasiha ta ga duk musulmin da ya ji wannan sako, idan zai yiwu, kowane musulmi a cikinmu ya ɗauki nauyin maraya mafi ƙanƙanta guda ɗaya, ka fara ko da guda ɗaya.
In akwai yiwuwan ka ajiye shi a gidanka yadda kake rayuwa da 'ya'yanka, bismillah, ka san yadda za ka zauna da shi da kyautatawa. Idan wannan ya gagara a yanzu, ko da baka da aure, duba ainihin foundations da suke ƙoƙarin kula da marayu, ya zama kuɗin da ake buƙata ɗauki nauyin maraya, dukkanin nauyinsa kana bayarwa. Kai ne tufatar da shi, kai ne ciyar da shi, kai ne kuɗin makarantarsa, kai ne kuɗin maganinsa. Ka kwatanta yin wannan, ga yadda Allah zai taimake ka a duniya da lahira. Gaba na gaba, ina ba da nasiha, in ba zai dukkan khamsa salawat bai zama dukkan masallatan juma'an mu da dukkan masallacin salloli guda biyar da ke tara mutane da yawa, ya zama akwai wani asusu musamman na kula da marayu. Ko da marayun ɗan uwanmu da muke sallah tare da su ne, zuwa makwabtanmu da suke inda masallacin ke yi, mu fara yi mu ga yadda za mu yi. Akwai amintattu a ba su, ya zama duk wata kowa san me zai bayar. Wannan su ne irin ayyukan da za mu yi, Allah ta'ala ya mana rahama. Amma a halin da muke zaune a yanzu, gaskiya akwai gyara. Ba mu kula da su yadda Allah ta'ala yake buƙatar a kula da su ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon kulawa da su. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.